Wai kai ba na gaya maka cewa kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Ka dube ka, ɗan mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Ko ka ga na yi kala da kai, baka ga irin gidan da ka zo ba? Za ka zo ƙofar gidan nan, ka sani cewa zuciya tana son mai santa ne, kuma zuciya tana son mai kyautata mata ne, amma ka kalle ka wani mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Me na sama ya ci balle ya bana ƙasa? Me zan yi da kai? Kai babanka ba ɓarawon gwamnati ba, kai ba jirgi ne da ku ba, ba mota ba, kullum a tsiyace kake, a ƙara kake. Saboda haka ni ne kala da kai ne?
Ni kuma ki sani cewa duk lumfashin da nake a zuciyata, duk bugu ɗaya sai na ji zuciyarki a cikin zuciyata.
Dan Allah dan Annabi malam, bawan Allah, ka bar wajen nan saboda zan iya amai wallahi. Saboda ni na tsani talaka, na tsani talaka, ba na son talaka, ba na son talaka, ko baka ji ba ne ba. Ka bar ƙofar gidan nan malam.
Ki sani cewa da mai kuɗi da talaka da Allah ne su. Allah ne yake azurta mai kuɗi, Allah ne yake azurta talaka. Da baƙan mace da faran mace duka Allah ne su. Idan mutum ya zo ya ce yana son ki, kar ki ce mai ba kya son sa, ki so shi ko da na sakan ɗaya ne. Saboda duk mutumin da ya ce yana son ka ya gama ma komai.
Ka sani cewa ita zuciyar da ta kamu da son wani bawan Allah ba za ta kamu da son wani banza ba, sai dai har in ba zuciyar masoya ba. To ka sani cewa ni ba son ka nake ba. Saboda haka in kuɗi ne baka da shi, gashi nan.
Ki sani cewa kuɗi ba za su rufe min ido ba, ko kwaɗayin wani abin duniya ba zai rufe min ido ba. Saboda duk wanda ke gani a cikin duniya an turo shi ziyara ne, akwai ranar da zai koma. Amma tun da kin min haka, ya kamata in zo in faɗa miki abin da yake a cikin zuciyata. Wannan gidan da kike tunƙahon cewa gidanku da gidan mahaifinki ne, sam ba haka abin yake ba. Gidanmu ne, gidan magada ne, gidan mahaifina ne. To Allah ya mai rasuwa. To shine kin ga yanzu gidan ya koma na magada. Aka ce in zo in gaya muku an ba ku notice ɗin wata 3. Idan baki yadda ba, ki kira mahaifinki sai ki tambaye shi, zai gaya miki haka.
Bawan Allah, don Muhammadin Rasulullahi, ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Kin san duk lokacin da aka ce mana manzan Allah, idan a cikin zafi muke, sanyi muke ji. Kin ci darajar manzan Allah. Don haka aniyata a yanda na zo notice ɗin wata 3 za mu baku. Sai na ce mun baku na kwana 3, amma yanzu tun da kin ce manzan Allah, mun baku notice ɗin wata 5. Idan kun samu guri ku tashi, in ba ku samu guri ba ma ku tashi. Amma daga yau ki san darajar ɗan adam. Allah da ya ɗan adam ma ya daraja shi. This is last warning. Wannan shine first and last.
Don Allah baby, ka ɗan tsaya mu ɗan yi soyayya mana.
Baby, zo mu soyayya. Soyoyo.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi.